Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi labaran ƙasa da na ƙetare. Masu saurare, ku zama tsaf domin jin kalar wannan rahotannin da muka kawo muku a halin yanzu. Masu saurare, bari mu fara da al'amarin ta'addancin ƙasar Najeriya. Daga bisani mun garzaya zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma dai ƙungiyar ECOWAS abin da ta yanke a sassafiyan nan. Masu saurare, yanzu dai ga rahotannin na 'yan ta'adda. Turƙashi har yanzu 'yan ta'addan ƙasar Najeriya fa Bello Turji Kacalla yanan yana ci gaba da cin karensa ba babbaka. Masu saurare, a halin yanzu muke samun wasu rahotannin cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro na ƙasar ta Najeriya, wato dai Alhaji Bello Matawalle, da shi da wato dai fa Christopher Musa sun tafi ƙasar Najeriya domin tabbatar da tsaro game da 'yan ta'addan da suke damun yankin a bisa umarnin Bola Ahmed Tinubu. Yanzu ma saurare, ga rahotannin kai tsaye domin ku ji abin da ke wakana a jihar ta Sokoto kamar haka.
Gwamnatin tarayya ta sha alwashin fatattakar 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewa maso yamma bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu ga dakarun haɗin gwiwa na Hadarin Daji. Hakan na zuwa ne yayin da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da babban hafsan tsaro Janar Christopher Musa da wasu manyan jami'an soji suka isa Sokoto a jiya domin jagorantar farmaki ga 'yan bindiga da sauran miyagu da ke addabar yankin arewa maso yamma. Idan za a tunawa, ranar Juma'a ta gabata ne gwamnatin tarayya ta umarci sojoji da su koma aiki Sokoto domin magance yawaitar ayyukan 'yan fashi, inda ta buƙaci babban hafsan tsaro ya sa ido kan ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan fashin da ke addabar al'ummar arewa maso yamma. Da yake jawabi bayan wata ganawar sirri da kwamandojin kenan, ƙaramin ministan tsaro ya ce zai ba dukkanin goyon baya da ƙwarin gwiwa da ake buƙata ga sojoji da ke yaƙi da 'yan ta'adda yankin arewa maso yammacin Najeriya.
To madalla. Yanzu kuma bari mu tafi ga labaran ƙetare, daga bisani mun dawo zuwa labaran ƙasa na Najeriya. Masu saurare, yanzu dai bari ku ji abin da ECOWAS ta faɗa a game da ƙasar jamhuriyar Nijar kamar haka.
Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ce ta zuba dala miliyan 12,600 a shekara ta 2024 domin ba da tallafin jin kai ga ƙasashen da ta'addanci ke addaba a yankin. Daraktan ayyuka da jin kai da walwala ta ƙungiyar, Dr. Sintiki Tarfa Ugbe, ta ce ƙasashen Najeriya da Burkina Faso da Mali da ke fama da matsalar ta'addanci sun samu dala miliyan 4 cikin wannan kuɗi. Darakta ta ECOWAS ta ce sun aiki tukuru domin tabbatar da haɓaka ayyukan jin kai tare da sanya ido domin tabbatar da jama'a sun amfana da ayyukansu. A lokacin da take jawabi a Abuja, babban birnin tarayya, lokacin wani taron mamallaka kafofin talabijin a Afirka ta Yamma, Turfa Obe ta ce ƙungiyar ECOWAS na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da kafafen yaɗa labarai a yankin. Taron da aka yi da nufin lalubo hanyoyin da za a haɗa hannu don samar da dabarun tabbatar da zaman lafiya a Afirka maso yamma zai taɓa alli da masu ruwa da tsaki domin cimma wannan muradi. Ta ce ba zuba makudan kuɗi kawai suke ba, suna bibiya domin tabbatar da ganin an aiwatar da shirye-shirye nasu na jin kai yadda ya kamata. Dr. Sintiki ta ce sun ziyarci ƙasashe huɗu kamar Togo da Gambia da Liberia domin ganin yadda ake kashe kuɗin da suka bayar domin taimakawa jama'a.
Yanzu kuma sai batu game da wanda suke haƙar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, yayin da wato dai jami'an tsaro suke ram da su a yau da safiyan nan.
Jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense a can jihar Ondo sun kama wasu mutane bakwai da ake zargi da hannu a ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da sata da kuma fashi da makami. A cewar wata sanarwa da magana da hukumar Daniel Adamen Boye fito ranar Talata, ya ce an kama mutanen ne biyo bayan wani binciken sirri da aka yi kan ayyukan muggan laifukansu. Ya jaddada cewa waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu kuma za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike. Ya kuma nanata ƙudurin hukumar na yin aiki tare da sauran hukumomin tsaro a jihar domin yaƙar masu aikata laifuka.
Yanzu kuma sai rahotanni game da 'yan bindiga daɗi da suke ci gaba da kashe al'umma a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, Allah ya sa mu dace, ga dai rahotannin shi ma dai ku saurara fa kamar haka.
'Yan bindiga sun halaka wasu masu taron sa kai biyu da ke gadin shalkwatar karamar hukumar Isiala Mbano a can jihar Imo. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kuma kona motoci da ke a jihar shalkwatar karamar hukumar.
Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun kai farmaki ne da ƙarfe 8:30 na dare, inda suka yi ta harbe-harbe ta da kashe 'yan banga biyu da ke bakin aiki da ƙona wani ɓangare na ginin ƙaramar hukumar. Da aka tuntuɓi mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Henry Okoye, ya ce rundunar ta tura jami'anta domin kamo waɗanda ke da hannu.
Yanzu kuma bara mu ɗan taɓa rahotanni daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, yayin da ta ce tabbas fa gwamnatin tarayya ta ci amanarta. Masu saurare, amma dai an ce magana daga bakin mai ta tafi daɗi. Yanzu ba mu samun kunna rahotanni kai tsaye domin kuma ku ji yadda al'amarin ya kasance game da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da kuma dai gwamnatin tarayya ta Jagaba Bola Ahmed Tinubu.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi Allah wadai da ƙarin farashin man fetur na baya-bayan, ta bayyana hakan a matsayin tashin hankali da damuwa. Ƙungiyar ƙwadagon ta bayyana rashin jin daɗinta akan abin da ta kira cin amana da gwamnatin tarayya ta yi biyo bayan yarjejeniyar da aka yi a lokacin tattaunawar mafi ƙarancin albashi na ƙasa. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar NLC Comrade Joe Ajaero fitar a yammacin na Talata, ƙungiyar ta soki matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙara farashin man fetur a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ta NLC ta bayyana cewa ɗaya daga cikin muhimman dalilan da suka sa suka amince da ta mafi ƙarancin albashi naira 70,000 maimakon naira 250,000 shine tabbacin gwamnati na cewa ba za ta ƙara yin farashin man fetur ba.
Daga nan kuma gida Kano, bara ku ji abin da ya wakana. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa kada wanda ya razana sakamakon za a fara gudanar da atisayen harbe-harbe a yankin Kurna sakamakon ɗaukan jami'in 'yan sanda. Yanzu dai ga rahotannin shi ma kaɗai domin ku ji abin da ya wakana fa kamar haka.
An yi kira ga jama'a jihar Kano da kada su firgita yayin da jami'an kwantar tarzoma ta 52 da ke Challawa za su gudanar da atisayen harbin bindiga na kwanaki 2. Za a yi atisayen harbin ne a hawan Kalebawa da ke karamar hukumar Dawakin Tofa da ke nan Kano a ranakun Alhamis 5 da Juma'a 6 ga watan Satumba da muke ciki, da ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yammacin kowace rana. Kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa wata sanarwa da ya fitar ya shawarci mazauna yankin, musamman mazauna ƙauyukan Dambazau da Gangaren Dutse da Tumfafi da Kakurum da Ɗan Dalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da Ungwaggo da su kauce wurin atisayen gudanar da aikin. Sanarwar ta rawaito kwamishinan 'yan sanda Salman Dogo Garba na yabawa da fahimtar juna da addu'o'i da kuma ci gaba da goyon baya da rundunar ke samu daga al'ummar jihar Kano.
Za mu rufe labaran da ziyarar Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasar China ga shugaba Xi Jinping domin ganin an ci gaba da haɓaka harkokin kasuwanci da ƙasar ta China. Yanzu dai ga rahotannin kai tsaye.
A ci gaba da ziyarar da yake a ƙasar China, shugaban kasa Bola Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Ganawar ta wakana ne a Beijing, babban birnin ƙasar ta China. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya ce shugabannin biyu sun amince da kyautata dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu zuwa matakin amintaka. Ya kuma kara da cewa akwai damarmaki sosai a Najeriya, kasancewar ta ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, wadda kuma ke da ɗimbin matasa da za su taimaka wajen ciyar da tattalin arziki gaba. Tinubu na ziyara ne a China domin halartar taron bunƙasa hulɗa tsakanin ƙasashen Afirka da China.
To dai duka duka dan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara a cikin wasu rahotannin namu na anjima. Masu yana fatan cewa ba kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu idan aka ka subscribe ba, za mu so da yanzu ka subscribe tare kuma mai alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a koda yaushe. Kafin mu rufe labaran shirin, bara mu miƙa saƙon ta'aziyar mu ga wato dai mahaifiyar wato dai marigayi Musa 'Yar'adua, shugaban ƙasar ta Najeriya wanda ya wuce. Allah ya dama, Allah sa ta huta, Hajiya da 'Yar'adua. Masu saurare, mu huta lafiya sai lokacin da dai Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.